Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci. Insha Allah yau za mu tattauna akan lesson 8. Za mu tattauna akan time and price theory. Kamar dai kullum, kun san ICT yana tafiya akan time ne. Akwai specific time da ake amfani da su wajen entry da exit a kasuwa. So musamman ma dai entry, ana amfani da time sosai wajen entry. Though ba a duba, ba a mai da hankali akan exit, amma wajen entry akwai specific time ɗin da ake amfani da su a ICT. So ba za a dinga shiga kasuwa gaba gaɗi ba haka kowane time. A'a, akwai time ɗin da ICT ya ware kasuwa ta fi moving mai kyau. Kuma haka ne idan mutum ya duba ya gani, mutum ya yi backtesting, ya yi bincike da kansa, shi ma ya gani. Har kullum dai kowa already na yi magana ya maida time ɗinsa UTC minus 5. So a bar shi a haka ko da yaushe, ko da yaushe mutum ya bar shi UTC minus 5, kar ya taɓa canzawa, ya bar shi a haka. So time and price, akwai specific kill zone da ake amfani da su wajen entry na kasuwa. Kamar yadda kuka sani, akwai London, akwai Asian, akwai New York. So bacin su ma akwai wasu time dai da suke magic, akwai magic time da ake amfani da su. So yanzu dai bamu zo magic ɗin ba, za mu tattauna akan New York ɗin, London da Asia. So kamar dai yadda na faɗa a previous video, Asian session yana farawa 20 PM zuwa 00, ma'ana New York local time kenan. New York local time, Asian yana farawa 20 PM zuwa 00. So zan rubuta. Sai kuma a Asian yana farawa 20 zuwa 00. Bari na faɗa muku a Najeriya, though a Najeriya yana canzawa. Misali, akwai lokacin da UTC minus 4 ɗin nan, sorry, minus 5 yake komawa minus 4. So abinda nake so ku nutsu ku fahimta, yanzu yana minus 5, ko da ya koma minus 4, ina tunanin March ne duk shekara ko March ne. So kuma dai yaushe ne, ko da ya koma minus 4 a cikin time ɗin da zan faɗa na New York, su ba za su taɓa canzawa ba. Da dai a ce normal UTC muka sa, to da sai an yi sai mun canza time, mun nemi ragin awa ɗaya ko dai wani abu. So amma tun da UTC minus 5 ne New York, akwai minus 5 ɗin nan ko kuma minus 4 in ta zo, so ba za mu taɓa canza specific time ɗin da zan faɗa ba. An fahimta? Ba za mu canza su ba. So abin da zai canza kawai yanzu, in ya koma minus 4, a agogonmu na Najeriya awa ɗaya za ta ragu. So kar ku ruɗe kanku, ko da ya koma minus 4, ku dai idan kuka shiga chart neman time, kar ku ce za ku wani rage awa ɗaya. Misali, Asian yana farawa 20 zuwa 00, ku ce za ku nemi 19 zuwa 23, kar ku ce za ku rage wannan. Kowane kalan lokaci ya koma UTC minus 4 ɗin ko yana minus 5, Asian yana zaune a 20 zuwa 00. An fahimta? A Najeriya idan yana 20 zuwa 00, ma'ana yana 2 AM, biyun dare kenan. Kun san ba ma trading Asian session. Yana biyun dare zuwa 6 PM, zuwa 6 AM, zuwa 6 na safe. An fahimta? Abin da nake so ku gane, idan misali yana UTC minus 5, ko yana minus 5 ko yana minus 4, 20 zuwa 00 a Asian session ba zai taɓa canzawa ba. Haka zalika a London session, a 2 AM zuwa 5 AM ba za ta taɓa canzawa ba. Haka a New York session, 7 AM zuwa 11 AM ba za ta taɓa canzawa a kan wannan time frame ɗin ba, ko yana UTC minus 4 ko yana minus 5. So abin da nake so ku gane, a Najeriya ne kawai zai canza. Yanzu misali a Asian session, idan muna UTC minus 5, kun ga 20 PM, a ƙarfe 8 na dare kenan, 20 PM zuwa 00 New York local time. So mu a Najeriya currently 2 AM, biyun dare zuwa 6 AM. An fahimta? 6 na safe. So idan ya koma UTC minus 4, zai koma 1 AM. Kun ga an rage awa ɗaya zuwa 7 AM. 1 AM zuwa 5 AM.
An fahimta? Kun ga an rage awa ɗaya. So amma abin da ya sa ba mu amfani da normal local time ɗinmu, saboda irin haka kar ɗalibai su dabarbance, kar kowa ma ya dabarbance, shi yasa muke amfani da kawai 20 zuwa 00, shi za ka yi marking. London 2 zuwa 5, shi za ka yi marking. New York 7 zuwa 11, shi za ka yi marking. So yanzu misali Asian 20 zuwa 00, London 2 AM zuwa 5 AM. A Nigeria London 2 AM zuwa 5 AM yana kamawa 8 na safe zuwa 11 na safe. New York 7 AM zuwa 11 AM yana kamawa 1 na rana, 1 PM zuwa 5 PM, zuwa 5 na yamma a Nigeria. So zan rubuta su duka, zan rubuta muku su a nan. Yanzu ban rubuta su ba, idan na zo editing bidiyon nan zan rubuta su. So za ku gani. So amma abin da ba na so shine idan na rubuta yanzu na Nigeria, ma'ana London, zan rubuta 8 AM zuwa 11 AM, kada ku rikice ko da ya canza ya zama UTC minus 4. Ku dai kawai idan kuka zo cikin chart ku duba abin da yake a cikin chart, ku yi marking 2 AM zuwa 5 AM misali shine London. Ba zai taɓa canzawa a cikin chart ba. Ko da ya canza a Nigeria, so a chart ba zai canza ba. An fahimta? 2 AM zuwa 5 AM tana nan London, 7 AM zuwa 11 AM yana nan New York, 20 PM zuwa 00 yana nan Asia. So shi ba zai taɓa canzawa ba. So wannan shine abin da zan faɗa akan lokutan. So zan rubuta su sai ku gani. So yanzu bari mu je cikin chart na nuna muku fa'idar su. So yanzu misali kamar nan da kuke gani, ina GBP USD 3 minute time frame. So yanzu misali kamar nan zan muku misali guda ɗaya ne saboda kusan haka abin yake cycle. Yanzu misali bari na duba 20, bari na duba Asian session ne marking ɗinsa saboda ina so na nuna muku wani abu. Ba ma trading Asia saboda tsakar dare ne, ko da ba tsakar dare ba ne ba, saboda a ranging ɗin da kasuwa take a lokacin ba ma trading ɗin shi. Kun ga yanzu zan yi marking Asian session ɗin duka, high and low ɗin shi gaba ɗaya zuwa 00 cif cif. So nan ne zuwa 00 cif cif na Asian session. So wannan recent data ne, abin da ya faru recent ne zan nuna muku. So yanzu misali nan ne Asian session, za ku ga kasuwa dama already as usual bata cika motsi ba. So daga Asian session kun ga daga 20 20 cif cif, bai je 20 ba, bari na yi marking ɗinsa cif cif duk da dai an riga an fahimta. So 20 cif cif. So daga Asian session 20 zuwa 00, an fahimta? Idan misali Asian ya fita, za ku ga ai akwai har 1 PM a ƙadamin nan. So a ƙadamin nan ko da ka samu entry kada ka shiga a irin ƙadamin nan. Misali tun daga nan ɗin da Asian ya fita misali har zuwa nan, tun daga 00 sai a 2. So tun daga nan a nan ba a neman a entry kuma bai ma cika samuwa ba. So ko da ya samu misali shi a dokar ICT, ko da ya samu ba a shiga. An fahimta? So dole ka jira London session ya shigo. So a irin ƙadamin nan kun ga za mu iya cewa a nan mun samu market structure shift, mun sami entry kuma entry ya tafi duk da bai yi wani motsi mai kyau ba. So a ƙadamin nan ko da ka sami entry kada ka shiga. So inda za ka nemi entry shine a London. Kun ga nan London ne. Kun ga nan idan kuka lura 2:27 ne, ga lokaci a nan as usual yana fitowa. So an samu market structure shift. Yanzu bari mu cire wannan saboda mun gama misalin. Dole sai ka jira a specific time zone da ake amfani da su. Yanzu a nan mun samu market structure shift. An fahimta? Kowa ya san meye market structure shift na muku, kuma kowa ya san meye amfanin wannan idea ɗin. So saboda Kawai an fahimta market structure shift ne, shi yasa ake sa on a wurin. So kun ga a nan an samu market structure shift, an samu fair value gap. A yayin samun market structure shift, fair value gap har guda biyu, da na ƙasa da na sama. So kasuwar sai ta respecting ɗin me? Sai ta respecting ɗin wannan fair value gap ɗin na ƙasa, kamar yadda kuke gani. An fahimta? So a me muke? Idan kuka lura, har entry ya zo ya riske mu, tunda entry ɗinmu zai fara daga wannan candle ɗin ne. Kun ga muna 2:45, muna London session. So zaka nemi recent liquidity ne as usual. So nan kenan, gashi nan. Sannan zaka sa a stop loss ɗinka a ƙasa. So kun ga kasuwar ta yi respecting immediately, so ta ci gaba da move. So a irin haka, idan ka duba a kill zone specific lokutan da ICT ya recommending, zaka ga setup ɗinka ya fi fita kamar dai hakan. An fahimta? So yanzu misali bari mu duba. Kun ga misali, idan misali abin da nake so ku gane, idan ka shiga 2 a.m., ko da baka je TP har 5 a.m. ba, kun san 5 a.m. shine ƙarshen London, so baka da matsala ko da zaka je 6 to 7 ɗin ma, in dai baka je TP ba, zaka iya riƙe trade ɗinka. So amma dai in dai ka wuce 5 a.m. ne, ba a so ka shiga trade tun daga misali yanzu 5, ina 5, ina 5. In dai ka je 5, ya kamata ka haƙura. 5, 5, 5. So 5 ta fara daga nan har zuwa 7. So har zuwa dai 7 cif cif. So a irin ƙadamin nan shi ma ba a so ka shiga trade. So kun ga ba wani ma specific entry mai kyau da aka samu a lokacin, sai a nan gurin an samu market structure shift, a nan an samu a FVG, sannan kuma kasuwa ta zo ta yi marking FVG, ta tafi, kana ta dawo. Idan ka sa stop loss ɗinka a nan, ba a hitting ba. So duk da dai haka, ba a so a yi taking trade a ɗan ƙadamin nan daga 5, an fahimta, zuwa 7. So sai a 7, idan ka 7 ta shiga New York kenan, sai ka duba entry. So kun ga a nan misali, nan ma an samu market structure shift, an yi taking wannan low ɗin gaba ɗaya duka. So an samar da FVG, kasuwa ta zo ta yi marking FVG ɗin. So shi ma still za mu sa icon ɗinmu na idea. So nan low ne, nan ma low ne. So amma ai ga recent low, shi za mu yi marking. So kasuwa ta zo ta yi taking haka, an samu FVG ɗin nan, shine babban FVG, shi yayi taking low ɗin. Za ku ga da FVG a nan, most of time FVG ɗin da ya taking market structure shift, shi kasuwa ta fi dawowa. Do tana komawa amma bata cika ba, ta fi dawowa wanda aka yi wa wanda ya taking market structure shift. Majority za ku ga idan aka sa a idan mutum ya marking sama azin kasuwa ta dawo, ana missing entry. So amma majority idan ka sa FVG ɗin da ya taking market structure shift ɗin, so shine za ku ga a nan wannan ne ya taking market structure shift ɗin. So amma ta dawo na ƙasan, tana dawowa, amma dai majority ta fi komawa wanda ya taking market structure shift. So gashi nan yanzu misali za ka sa haka. Misali za ku ga nan ƙarfe nawa ne? 8, ƙarfe 9 ma. So misali ƙarfe 9, za ku ga ai still muna cikin New York. Ƙarfe 9 muna cikin New York. So a nan kana da entry ba tare da wani matsala ba. Za ka yi shorting position misali haka daga nan. Sannan shi ma za ka sa stop loss ɗinka a saman candle ɗin da ya making FVG ɗin, ba wai can za ka kai shi ba, ba wai nan ba misali, ba wai nan ba, a'a, nan dole kai managing risk ɗinka. Candle ɗin da ya making FVG ɗin a saman shi, in na ƙasa ne a ƙasan shi. So za ka yi nemi liquidity. Ga liquidity ne na London da aka samar, a za ka iya neman sa. So kun ga kasuwa ta yi taking. So idan kuka lura a irin wannan ƙadamin, Mutum ya fi kwanciyar hankali shi kanshi. Ka san specific lokutan da zaka je ka nemi entry. Idan ka samu, to alhamdulillah. Idan baka samu ba, ka haƙura. So trading ɗin gaba ɗaya ma zaka fi nutsuwa. So kasuwa tana tafiya ne a wannan cycle ɗin, tana tafiya ne a waɗannan time ɗin, saboda amfanin waɗannan time ɗin, idan misali New York session ɗin ya shiga, so kasuwa tana moving mai kyau sharp sharp. Idan London ya shiga, tana moving mai kyau, musamman a pair ɗin da suka shafi a London ɗin, irin euro da GBP haka. So wannan shine time and price. Ku tsaya ku fahimce shi sosai, ku gane shi, sannan kuma ku dinga using da shi. Za mu zo a inda za mu dinga amfani da, muna gab da yin London kill zone, ina tunanin lesson na gaba ne. So idan muka yi London kill zone, za ku gane amfanin shi a nan. Za na yi muku komai da komai na London kill zone, so za ku gane amfanin shi a nan, sannan kuma za ku fara backtesting ɗin London kill zone. Do za mu zo mai New York kill zone shi ma da New York Judas swing. So ku tsaya ku fahimci time ɗin, kar ku dabarbance. Na muku zancen time ɗin nan sosai, na faɗa muku yadda yake, ba zai taɓa canzawa ba. 7 a.m. to 11 a.m. ba za ta taɓa canzawa ba. A 2 a.m. to 5 a.m. ba za ta taɓa canzawa ba. Ko da ta canza a Najeriya a chart ɗinku, in dai UTC minus 5 ne ko minus 4, ba zai taɓa canzawa ba. Haka zalika 20 to 00 shi ma ba zai taɓa canzawa ba. So kar ku, mutane da yawa suna ruɗewa ta haka ma, kuma suna yin loss sosai, don akwai wanda muka yi magana da su akan hakan sun ruɗe. So kada ku taɓa ruɗewa akan wannan time ɗin. Wannan shine assignment ɗinku, shine ku nemo entry a London session da kuma New York session. Already Asian session sai dai kai marking ɗin shi. Nan akwai abin da na duba ne taking wannan trade ɗin, na yi taking ɗinsa. Za ku ga na sa setup ɗin a group. So akwai abin da muke dubawa, shi yasa nake marking Asian session. Za mu zo nan gaba idan zan muku London session. So ku nemo entry a London session da New York session. Shine assignment ɗinku, ko da ɗaya ne ko kuma bibbiyu, duk yadda kuka yi. Kawai dai ku nemo entry a London session da New York session. Ku tabbata a cikin time ɗin, ba a wajen time ɗin ba, irin wannan gurin da na yi muku marking da kuma before a shiga London. An fahimta? Wannan shine, sai mun haɗu a next lesson. Be safe.